Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. 'Yan uwana ɗalibai na cikin wannan gida, barkanmu da sake haɗuwa domin cigaba da karatun littafin mu na hadisi mai suna Alhaƙul Mubin. Zamu karanta hadisi na 59 da kuma hadisi na 60. Alhadisu tasi'u wal khamsun, hadisi na 59. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce: Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: La tanajashu, kada kuyi ha'inci. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Alhadisu sittun, hadisi na 60. Anil Barra'i bin Azib, an karɓo daga Barra ɗan Azib radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala fil ansar, ya ce game da mutanen Madina: La yuhibbuhum illa mu'minun, babu mai son su sai mumini, wala yubghiduhum illa munafiqun, kuma babu mai ƙin su sai munafuki. Faman ahabbahum ahabbahu Allahu, duk wanda ya nuna soyayya a gare su, Allah zai so shi. Wa man abghadahum abghadahu Allahu, kuma duk wanda ya ƙi su, to Allah ya ƙi shi. Rawahul Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Insha Allahu zamu tsaya a nan, sai mun haɗu da ku a haɗuwa na gaba, inda zamu karanto muku hadisi na 61 da kuma hadisi na 62. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.